Ko ka gane Yesu ya saye ka da jini mai tsada? Yesu ya saye ki da jini mai tsada. Kamata ne yanayinmu yana gabatar da abin da zai ɗaukaka Allah, zai girmama Allah. Amma ba Yesu ya wanke mu cikin jininsa, ya mana wannan ceto cikin jininsa, watakila ba mu san tsada tamani na wannan jinin ba, rai ne fa. Domin ya mai da kai yadda kake, sanan kai kuma ka je kana rayuwa safai. Wani lokaci wasu mu muna ganin kanmu ba komai ba ne, a'a. Yau da ranar nan ina cewa bari mu daina ganin kanmu a matsayin ba mu komai ba ne. Abin da ya riga ya wuce ya wuce. In ka yi kuskure, in ka yi laifi, ka dawo ka ce, "Ya Allah, ka gafarta mini," an wanke maka. Jiya jiya ne, yau kuma yau ne. Idan Allah ya darajanta ka, ya darajanta ka kenan. Da hakan nan, fansan da aka yi mana shine ya ba mu wannan daraja, darajar nan kuma mai kyau cikin jini na Isa Almasihu. Bitrus ta farko, Sura 1, aya 18 da 19, ya ce, ba da azurfa ko zinariya aka sayi mu ba, a'a, amma an sayi mu ne da jini na Isa Almasihu, da tamani mai daraja da Ubangiji Allah ya bayar ta wurin Yesu. Da hakan nan bai kamata mu yi ta rayuwa safai-safai ba. Idan mutum ya biya miliyoyin kuɗi domin ya sayi wani abu, to babu shakka zai darajanta wannan abun yadda ya kamata.